Ba ma goyon bayan ta'addanci, sannan kuma ba ma goyon bayan da wanda yake yin ta'addanci. Wannan ƙungiyar an kafa ta ne ba don komi ba, don ta yi magana da yawun ƙabilar Hausawa wanda suke zamne kara zube, ba su da jagorori wanda suke magana da yawunsu. Wanda shi ne aka duba, aka zama aka gani, aka ce ya kamata kamar yadda sauran ƙabilu duka suka yi, kowane ƙabila suna da manyansu da suke jagorantarsu wanda suke magana da yawunsu. Don haka aka ce ita ma wannan ƙabila tunda tana da yawa, sannan kuma tana zamme kara zube haka, ya kamata a kafa mata ƙungiya wanda za a kafa mata shugaban da za su yi magana a kanta, wanda ko da wani abu ya bijiro nata na cikin gida, daga matasanta zuwa wani ne, za ta iya musu magana saboda kwantar da hankali. Shine aka kafa ta don ƙungiya ce mai neman zaman lafiya, ƙungiya ce wanda ta yi barra'a da ta'addanci, ƙungiya ce wanda bata goyon bayan ta'addanci, sannan kuma bata goyon wani nata wanda zai fake da ita ya ta'addanci. Wannan a Sheikh Malam Hassan, wanda shine shugaba kuma uba a gare mu, jagoranmu, wanda muna mishi fata alkhairi na kafa wannan ƙungiya, wanda kuma a matsayin mu na Hausawa muna mubaya ga wannan ƙungiya wanda za ta yi magana da yawunmu, wanda abun alfahari ne dukkan wani Bahaushe. Muna dukkan ma wani Hausawa murna da wannan ƙungiyar cewa ku yi mubaya'a, sannan ku yi kuma biyayya ga shugabanci, ku yi biyayya ga shugabanci. Hasali wannan ƙungiyar wa tana ƙarƙashin kulawar shugabanni na kowane ƙasa a duk inda take, wanda dukkanin wani abu da ya shahi ƙasa ta kowane ƙasa a faɗin duniya za ta tahi ne akan tsarin wannan ƙasar. Dukkanin wani abin da zai zo ya tada hankali a cikin ƙasar na ta yi barra'a da shi, ba ita ba shi, ko da nata ne abin da ba shi ba, ta ba da shi, sannan kuma ta mai hukunci ko kuma ta ba ma masu hukunci su hukunta shi. Kenan muna ma uba a gare mu fatan alkhairi, fatan jagorancin wannan babban jagorancin da Allah ya dora maka, fatan ka riƙe mu da amana, ka yi kuma magana wannan da yawunmu cikin adalci, cikin kulawa. Allah ya tabbatar da alheri. Da mu da yan uwanmu kabilu da muke zamme gabaki ɗaya, dukkan mu kanmu a haɗe, ba ma kamar Nijar, kanmu a haɗe, kamar mun zamanto uwa ɗaya uba ɗaya ne. A dukkanin kabilun Nijar in kuka duba dukkanin kuna sassa, akwai wanda dukkanin suna shugaban da suke magana da yawunsu, amma mu muna zamme kara zube ne, ba mu da wannan abun. Shi yasa ne aka ce a kirkiro. Kenan ya kamata kabilun Nijar na kowane ɓangare su huto su taya mu murna na kafa wannan ƙungiya. Ƙungiya ce wanda batta abin da shi harkar ta'addanci, ba maganan bindiga ba ake yi, ba maganan makami ake ba, kowane irin makami ne, ko wuka ka gani, in abin da shafi wannan ƙungiya ne, ta yi barra'a da shi. Ƙungiya ce ta zaman lafiya, ƙungiya ce da babu ruwanta abin da shafi ta'addanci. Shi dukkanin abin da shafi tsaro ko abin da shafi wannan iya koma zuwa ga gwamnati ne. Gwamnati take da ikon wannan abun, sai in ta ba ma wani dama, amma in ban da shi, ita wannan ƙungiya ba ta shahitu wannan ɓangaren ba. Ita kawai tana magana ne da yawun al'ummar Hausawa na ƙauye da na birni da ma na faɗin duniya gabaki ɗaya, dukkanin wanda suka yi mubaya insha Allah. Kenan fatan alkhairi a gare ku. Ina ma dukkanin al'umman ƙasa ta fatan alkhairi. Nijar, Allah daga Nijar, Allah daga Nijar, Allah daga Nijar.